Ba komai ba ne. Yanzu misali, zan iya zuwa in tadda wani yana saba ma Allah, sai na zo na ce mishi ya ji tsoron Allah, sai ce na ruwana. Amma hakikanin gaskiya ba ruwana? Da ruwana ko ba ruwana? Da ruwana har da tsakina. Saboda a ka'ida ne idan wannan laifi kan ka gaya mashi ya daina bayi da kyau. Wannan baya cikin ma'anar cewa wai ka shiga abin da ba ruwanka, nan da ruwanka, saboda saba ma Allah ake yi. Amma sai ka ji mutum yana cewa wai me yasa kake shiga sha'anin da babu ruwanka? Mutum ya saba ma Allah, kai wa'azi ka ce a daina, wai ka shiga abin da babu. Sai ga yana ƙoƙarin ka maka wannan hadisi wai abin da babu ruwanka ne. Ya za a yi abin da yake saba ma Allah ne ka ce ba ruwana, bayan kuma musuluncin gaba ɗaya ya gini ne akan al'amru bil ma'ruf me wan nahyi anil munkari. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna me bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. A wani hadisin annabi ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa lam yastati fa bi qalbihi kadhalika adhafu iman. Haka annabi ya faɗa. Duk wanda ya ga munkari, abu mara kyau, kawar da shi. To na zo na ga kana laifi kuma na zo ina ƙoƙarin in hana ka, kace ba ruwana. Akan me? Da ruwana. Saboda in ka jangomo bala'in, ai ba kai kadai za ta ci ba, har da mu za ta ci. Domin Allah ya ce wattaqu fitnatan bi la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron rigimar da fitinar da in ta zo ba wanda suka yi laifin kaɗai za ta ci ba, har da wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To kaga madadin a bar mutane su aikata abin da suke so a yi shiru, wai da sunan cewa ba ruwanka, yanzu mutane sun koma wai hujja ne wannan. To fa idan Allah ya tashi kama ku da azaba, to dalilin su sai Allah ya kama ku saboda hanawa, rashin hanawa. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an kawo wani bawa, za a kai wani bawa wuta, laifin shi ƙwaya ɗaya ne, amma zai je jahannama. Me laifin shi? Ya wuce ya ga ana zaluntan wani bai hana ba, ko ya ce ba ruwan shi. Wani yana zaluntan wani, bai hana bai zaluncin ya bar zaluncin, bai kwaci wanda ake zaluntan da ya gansu kawai sai ya wuce, ya ce ni ba ruwana. Dalilin wani aka shi wuta, dalilin wannan kawai ya je wuta, ya ga ana zalunci yake hanawa. To wannan ba hujja ba ne ka ce wai ba ruwanka ga mutanen saba ba Allah, ka ce a ce a musu wa'azi a ce wai na ruwanka, na ruwanka. Sha'anin Allah, dokar Allah, ka shigo gonar Allah ka ce ba ruwana. Ai dukkan wanda yake son Allah da manzo Allah, in an shigo gonar Allah da manzo Allah, ai da ruwan shi, da ruwan ma har da tsaki. Don haka wannan mentalitin da wato diverting ɗin hankalin da mutane ake musu kan cewa a daina gaya ma mutane su daina laifi, sai a ce wai na ruwanka. To in baka daina ba, mu ba za mu daina ba. Ka daina laifi sai mu daina wa'azi a kanka. Amma ba ran da fa za a daina wa'azi sai ran da aka daina saba ma Allah, sai ran da mutane suka gyaru. Amma kana sa ran a daina wa'azi kuma ba ku daina laifi ba, ba ku daina zalunci ba. To wannan yana daga cikin abin da wasu suka kuskure ba su fahimta ba dangane da wannan hadisin. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kamar abin da babu ruwanka. To abin da ba ruwan nan naka shine abin da bai shafi sabon Allah ba. Mutane ne suke abubuwan su, ka zo ka ce zaka shiga. Ba ruwanka da wannan, ka ƙyale su kayan su. Kar ka zo ka ce zaka kutsa kanka. Ko kuwa? Ko ka zo ka samu family suna rigima wanda kai ba ruwanka a cikin wannan rigiman, cikin gida ne, kace za ka kutsa kanka. Kaga wannan ba ruwanka, wannan rigima su ce. In ka ce za ka kutsa kanka za ka ji kunya. To wannan duka yana daga cikin abin da wannan hadisi yake nuna mana. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu ya mana tawfiki. Lokaci yayi ne? Eh? Wasu rabiti uku zuwa huɗu. Allah ta'ala ya ba da tawfiki ya datar da mu. Ba sabon babi ne, amma ba zan shiga babin nan ba. Babi ne wanda yake sabo, babu takwa. Da haka wannan babin sai dai mu haƙura da shi zuwa sati mai zuwa, amma a nan za mu tsaya. Allah ta'ala ya mana tawfiki ya mana sabati.